Ninka da na yi sample, majority mutane sun gamsu, maƙiyin Fintiri ma ya yarda Fintiri ya aiki, amma ya ce ya kamata yanzu ka yi empowerment, sai ku tsaya ku sa a yi empowerment. Me laifi a ciki ma ne? Empowerment nan laifi ne? Kuɗin Adamawa State Government ne, ɗan Adamawa ne zaka bawa, kuma federal government tana yin empowerment. Gwamna ya samu lokaci kamar every Saturday da Sunday yana zama local government by local government, mutane za su zo ya zauna a yi ɗan magana, ya ji kukan talaka, ya ɗauki abin da zai bayar. Babu wani abu a ciki, is normal a siyasa, wannan ana yin sa ko ina, ya halatta, ya halatta.
A 'yan kwanakin nan akwai wasu tattaunawa da kai da 'yan jaridu wadda yake yawo a kafafen yaɗa labarai da ma kafafen sada zumunta dangane da wasu shawarwari da za a iya cewa ka baiwa abokinka gwamnan jihar Adamawa, Right Honorable Ahmadu Umar Fintiri, musamman ma kan zaɓen shekara ta 2023. Ka yaba masa dangane da ayyuka da ya yi, kuma ka bankaɗo wasu ababe da watakila wasu za su zarge ka a kai, duba da cewa yanzu lokaci ne na neman ƙuri'a, sai kuwa kana ma batun cewa kamar ya kamata a dakatar da waɗannan ayyuka, a mai da hankali wajen yi wa 'yan jam'iyya da ma al'ummar jihar Adamawa ihsani, wadda hakan zai sa su samun daman shiga lungu da saƙo wajen nema masa ƙuri'a. Akwai zarge-zarge da dama dangane da cewa tun a baya ba ka yi hakan ba, yanzu gashi ka zo kana yi, duba da cewa watakila lokacin da kake ci kai kaɗai ba ka yi wannan batu ba, yanzu da ka ƙoshi ka fito kana batun nan. Me yasa ka yi furta waɗannan kalamai ne?
To, ka san shi lamarin duniya, alhamdulillah dai da muka samu dama muna da sauran rai kuma muka faɗi abin da ya kamata. Shi rayuwa ta gaji wannan. Wato shi yasa kaga ko a duniya addinai ma suna nan kala-kala. Abu ɗaya dai kowa ya yarda akwai Allah kam. Amma Allah ne kowa akwai yadda ya ce ya fahimce shi. Wani ya ce Allah ɗin a dutse ne, wani ya ce a rana, wani ya ce gunki ne, eh? Wani ya ce wannan, wannan ya ce wannan. Shi yasa akwai Islam, akwai Christianity, akwai meme. Wato fahimtar mutum ne. In ka faɗi magana guda ɗaya, kowa bisa fahimtarsa haka zai fassara ta. Magana mutum ko ya ci ya ƙoshi, ba ko lokacin da yake ci shi kaɗai, a yanzu na ƙoshi ne nake magana. Well, ban san me mutum yake nufi da ko ina ci ni kaɗai ba. Ni kaɗai kamar ya? Akwai waɗanda gwamnati nan ta ɗauka kwamishinoni, akwai advisors, akwai ma'aikata daban-daban, akwai 'yan kwangiloli. Wayannan duk a gwamnatin suke ci. Ni bana cikin wayannan mutane, ni bana cikin advisor ko commissioner ko me ko me. Zan iya kasancewa ni ma a cikin 'yan kwangila ne. So 'yan kwangilan kuma ba ni kaɗai ba ne, mu da yawa ne. So magana ina ci ni kaɗai, wannan kuma maganan banza ne. Don masu ci ɗin suna da yawa. Masu duk wanda yake karɓan albashi wanda ba civil servant ba, wanda Fintiri ya zo ya same shi akan aiki, da mutumin da Fintiri ya ɗauke shi aiki ko da civil servant ne, da wanda Fintiri ya ba shi aiki na 'yan siyasa kamar su SA, commissioner, advisor, menene wanda mukamai da yake bayarwa, board member da sauransu, duka suna karɓan albashi kuma duka suna cin abinci. Don haka magana mutum ɗaya yana ci ko shi kaɗai ma, wannan ma bata taso ba, a ajiye wannan a gefe. Kuma me yasa baka faɗa da ba sai yanzu? Ai maganan da ake yi, ba za a kafa gwamnati da safe a zo ana raba mutane, ana jin koke-koken mutane cewa ko suna jin yunwa a ba su kuɗi ba. Tunda ba rabon gado ne gwamna ya zo ya yi ba. Ya zo da alkawarin zai yi aiki kuma zai tallafa wa jama'a. Amma aiki shine farko. So ya ɗauki shekara 3 da watanni zuwa yanzu yana ayyuka gwargwadon kima, da wanda yake son Fintiri da wanda baya son shi ya yarda da cewa ya yi ayyuka wanda ya kamata a yaba masa a wannan wa'adi na shekara 4 na farko da aka ba shi kam. In dai alkawarin ɓangaren ayyuka to ya yi, ya kamata a yaba masa. Shine position ɗin.
Yanzu lokaci da ya saura daga yanzu ne zuwa ranar zaɓe, lokacin siyasa ne. Ko mutum yana so ko mutum baya so, zai yarda da cewa gwamna baya Government House yanzu. Yana Hong jiya, shekaran jiya yana Jada, gobe zai kasance Mubi ko yana Madagali, wani sati da ya wuce yana Tongo. Ya bar aikin gwamnati ai. Da kan ba kullum yana ofis yana aiki ba ne tunda ba siyasa ba. Amma yanzu ya fita yawon campaign, ma'ana harkan gwamnati yanzu kusan ya ƙare, yanzu harkan siyasa ne, an zo lokacin siyasa. Kowane ko meye kuma a lokacin abu aka ce lokacin abu ake yin sa. An zo lokacin siyasa.
Kuma ba abin da kuka fahimta.
Suwa?
Kamar ku 'yan siyasan.
Ba mu ba, ni alhamdulillahi, ni kam in akwai mutum uku ko huɗu a Adamawa za su gode da alherin Fintiri. In ka ƙirga mutum ɗaya, biyu, uku, dole ka sani a ciki. Ni kam.
Wataƙila ko shi yasa aka ce ku kuke ci ku kaɗai, saboda wasu da dama ba su samu ba.
A maganan wannan kalma ce ta hasada. Shi ai na gaya maka bayan da zan yi ci ni kaɗai. Ni na gina gadodin nan ne? Ni nake kwaltan nan ne? Lambatu da ake ni nake makarantun da ake gina sama da 5,000 nan ni na gina su ne? Ban gina makaranta ko ɗaya ba. An gina makaranta sama da 5,000, 'yan kwangila kuma kowane makaranta ɗaya ɗan kwangila da bai yake ginawa. Don haka ba ni na gina makaranta, ba ni na gina asibitocin nan ba. Ba ni nake kai takardu a makarantu inda ake karantar da yara ake ba da kyauta nan ba. Ba ni nake yin kwangilan bohol bohol da ake ba. Ba na cikin wannan kayan asibitoci da aka kawo, ba ni ne ba ne. Yawa, ni ina cikin 'yan kwangilan da suke ginin kasuwa ne. Shi ɗin ma ba mu kaɗai ba ne, mu 16 aka ba mu. So ba za ka ce mini wai ni kaɗai ba, maganar ni kaɗai ba ta taso ba. Wannan shine gaskiyar magana. Amma ni as ni Alhaji Umar Calculate, ba ni da hujja a matsayina ni cewa ban samu alheri a mulkin Fintiri ba. Ni kan ban da hujja. Duk kima daidai gwargwadon abin da kasan gwamna zai iya yi maka, ni ya yi mini, alhamdulillah. Ba maganan kaina nake ba. Uriya na kaɗai ba zai ciyar da Fintiri ba. Uriyan ni da iyali na kaɗai da muka ci amfaninsa ba zai ciyar da shi zaɓe ba. Abin da ake nufi, in yau zan fita in tafi ma a ce ba inda zan yi wa Fintiri aiki ma san ma a ce zan yi masa aiki a inda nake da mazaɓa, shine Mayo Belwa, Jada, Ganye, Tongo. Nan shine a ce catchment area na. Ina da ward 43 da zan iya shiga kowane ward yi masa campaign, in faɗi hujjojin da nake ga ya kamata ya ci zaɓe. To yau idan zan je yi wannan ayyukan, abu uku duka ina buƙata. Ina buƙatan in samu goyon baya da mutane. Mutane kuma mutanen wurin da zan je, ba mutanen da ni zan tafi da su ba. Ba waɗanda za su bi ni zan ba su alaman su raka ni wurin kamfen ba, shi ba ne ba. Mutanen da za su zo su samu saƙon zan zo, ward chairman ya tara su da faɓai maza da mata da mutane su zo su saurari bayani na kuma su gamsu. Su ne emphasis ɗina. Wayannan mutane ɗin su ne siyasan. Akwai stakeholders a kowane local government wanda ake kiransu, wasu a ce su kafi delegate, kafi executive. Ba wanda ɗan siyasan da bai san wayannan mutanen ba. Su ba executive ba, su ba delegate ba, amma su suke magana da executive da delegate su yanke shawara ko su yi abu ko kar su yi abu. Siyasan nan da muke tafiya yanzu nan, maƙarƙashiya ya yawa a cikinta. Za ka samu ɗan jam'iyya yana cikin jam'iyya yana ce maka, daga zaɓen Waziri shikenan ni na gama da PDP.
Ba zai yi gwamna ba.
Yana nufi kenan, ko bai fita ya faɗa haka ba, shine manufarsa. Ko ba gane ba, kuma babban ɗan jam'iyya ne, wani shugaba ne a cikin jam'iyya. In ka tambaye shi hujjojinsa, alaƙan duk yana alaƙanta shi da abu makamancin haka ne.
Na rashin isa ne.
Shi sai ya ce maka ai ya wahala, ba a yi mishi wani abu ba. To idan mutane suna zuwa kamar mu, sun ɗauka mu muna magana da gwamna, sun ɗauka mu ne mutanen gwamna, sun ɗauka mu ne muke cin riban gwamna. Ko ba ka gane ba ne? Suna kawo kukan na wajen mu. Mutum zai buga ya gaya maka, wani ono kawai ya ci ta kawai laru kumin wanti ɗo fa, laru kaza ɗo, lokaci kaza ka faɗa a rediyo, ka ce za a yi mana kaza, ka ce kaza, muna jira har yanzu ba. Ai mutane sukan yi magana da mu.
So idan kana da haƙƙi kana amsa mutane magana, wani zai ga kaman kai baka faɗa ba, kai kaman irin ka ɓuya cikin duhu, kana yin cin duhu, ko baka damu da abin da yake faruwa ba. Idan ka zo kana kiran su da ya ɓoye ci ha da mun je mun gaya masa damuwar mu, ba shiryoyi ba, ba ruwan mu da shi. Amma in mutum ya san cewa ka kwatanta masa gaskiya, in ka gaya mishi magana zai yadda. Mu muna ƙoƙari ne mai girma gwamna ya yi abin da ya kamata a siyasance, ba abin da shi yake so ba. Abin da kake so daban, abin da kake tunanin shi ne daidai daban, abin da yanayi yake buƙata shi kuma daban. Yanayin siyasa nan yana bukatan abin da na faɗa nan.
Wato
Kamar yadda nake jin daɗi yanzu, nake alfahari ko ina ni mutumin Fintiri ne, zan yi Fintiri nan buƙata na. Haka nake son duk akasarin ɗan jam'iyyar PDP, musamman in mutum da yake da faɗa ji Adama, haka nake so ya faɗa. Shi kuma hanyar da zai nuna haka ɗin, ko ba gane ba ne, shi ma sai an faranta masa zuciya kamar da aka faranta min zuciya. Shi ne abin da nake magana. Ni ba wai nace a yi ta bani ni kaɗai, a sani a ɗaki, ni ne in an bani ni zan jan kawo jada ba. Ban san kawo jada ba, ban san kawo jada ni kaɗai ba, ban san kawo ward na jada one ward ni kaɗai ba. Da ni da mutane ne za mu haɗu mu yi aiki, mu kawo result na zaɓen gwamna. Wani zai yi agent, wani zai yi supervisor, wani canvasser ne, ko ba gane ba. Wasu mata su za su shiga cikin gida suna fidda matan aure, wasu kuma za su matasa ne za su je wurin filin ball inda ake kallon sinima, wurin da ake kallon abun World Cup da su meme, su yi wa yara campaign ko su yi mobilizing yara a zo. Kowa yana da role. Ni na role din maybe at the center in coordinating activities din ne. To wayannan mutanen nan suna buƙatan su san gwamna yana ƙaunan su, gwamna ya san da zaman su, gwamna bai manta da su ba. Kuma alheri baya kaɗan. Mutum da aka ce masa ga wannan ana rabon alheri, aka ce gashi yar 5,000 ta ishe shi, aka ce sako ne daga wurin mai girma gwamna, sai kwana yana farin ciki.
Honorable, idan ka duba a duk inda shi mai girma gwamna yake zuwa zawarcin ƙuri'ar talakawa, yana bayyana musu cewa ya yi kaza, ya yi kaza. Wadda hakan kuma in a tunanina ina gani ayyukan da ya yi ɗin nan watakila ya kai a ce idan ya faɗa al'umma ya yi hakan su zaɓe shi. Sai gashi kuma kamar dewa suna ƙorafin cewa babu kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da 'yan siyasa, duk da cewa ya yi ma wasu 'yan siyasar riƙon sakainar kashi kamar yadda ake zargi, kamar yadda wasu ke kawo muku ƙorafi. Yanzu menene makomar siyasarsa da kuke gani? Shin ayyukan nan ba za su iya ceton shi ba kenan a zaɓen shekarar 2023, sai an haɗa da isani na?
Eh, kaji wato ba sunan gaskiya sunansa gaskiya. Gaskiya kalma ce wanda in ka faɗe ta baya buƙatan ado.
Daga ƙinsa kuma sai ɓata.
Yawwa, ko mutum ya so ko mutum ya ƙi, idan ka faɗi gaskiya kar ka yi regretting wanda zai zage ka, kar ka damu da wani wanda zai faɗa maka wani abu mara kyau. Yau da gobe manuniya za ta zo ta nuna. Ƙarya da munafurci ita ce take neman ado, a yi ta mata kwaskwarima, kuma daga ƙarshe ba za ta ɗore ba. Ai tarihi yana nan. Mu koma baya kaɗan. Ni na yi aiki a gwamnatin Nyako. A lokacin ɗin ina Shagari ne first, ina phase one, amma an bani advisor ina Shagari, ina phase one. Shagari phase two su ne next maƙotanmu. Daga phase one ɗin zuwa phase two, idan aka yi ruwan farko Adamawa nan, billahi lazi muna cikin tashin hankali sai lokacin da ruwa ya ɗauke. Mu da muke phase one mafa, bunda mutanen da suke Shagari phase two. Mutumin Shagari mai phase two kam, in aka yi ruwa ya kai so uku zuwa huɗu, katifansa fa yana kan rumfa. Ya suka zo kwamiti ɗin suka haɗu, aka zo aka roƙi gwamna, don Allah ga matsalolin Shagari, gashi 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 gashi, duk da wurin federal government ne. Je muka raka shi da commission da advisors da surveyors, aka shiga cikin ruwan nan, aka shiga lungu lungu, ya dubi wannan wuri ya ce kai, wannan al'amari mutanen nan suna ciki, ya za a yi mutum a ce yana cikin helkwatan Adamawa kamar haka, yana irin wannan, yana zaune cikin wannan yanayi, ba kyau, ba kyau, ba kyau. A take ya kira kamfani ya ce su zo a yi designing. Aka ce a ƙarshe dai a Shagari, lambatun da aka yi a Shagari Wani lambatun zaka tsammani kogi ne aka gina.
Manya-manya.
Manya-manya. Aka yi kwalta a cikin, aka shigar da su lungu-lungu. Duk hanyar da ruwa zai bi ya kawo musu cikas, gwamna sai da ya magance shi. Aka kafa musu police station, security, aka gyara makarantan su na wajen din. Wannan agric sector, duk abin da ka sani yake cikin Shagari sai da aka gama. Aka zo mutanen Shagari suka zo suka yi godiya, suka ce gwamna yau sama da shekara 50 suna cikin wannan mummunan yanayi. Amma yau gwamna ka zo ka cece mu, Allah ya maka albarka, Allah ya wa zuriyanka albarka, Allah ya kawo gwamnatin ka, Allah ya kawo ɗorewanta da mai a government house. Aka yi addu'a da pastor da malaman wurin sun zo sun yi addu'a, an gode, an watse. A wurin Nyako kam da gwamnatinsa a lokacin muka ba mun kwanta mun ce muka Shagari kam shine kan garanti mu daga Yola kam takom namu daga Shagari bane.
Saboda kun ga kun yi aiki.
Mun yi aiki kuma su da kansu sun zo sun yaba, ba wai mun je muna musu talla ba, su ne sun zo sun yaba. Billahi lazi da aka zuba ƙuri'ar mu da Gundiri, na rantse maka da aka zuba ƙuri'a kashi 75 cikin 100 ƙuri'an Shagari sun zabi Gundiri, ba su zabi Nyako ba.
Kenan a harkar nan aiki bai yi amfani ba kenan.
To ga dai in ma ya yi amfani sai ka faɗa tunda mun faɗi. Me amfanin faɗi? Me yasa mun faɗi zaɓe ne to? Mun yi musu aiki wanda ba sun ci da kansu sun ce shekara 50. Ina so ka ji. Suka kada mu. Ko? Kwanan nan ya ka koma gurin Bindo. Bindo shi ya yarda bai komai ba, amma ko ka ƙi shi ko me shi abinda shi ma ya yarda, ko ka ce bai komai ba kai, ko ka ce bai komai ba, shi ya yarda akwai guda ɗaya kam ya yi aikin kwalta da street light, musamman a Jimeta da Yola da Mubi da Numan. Ina so ka ji da kyau. Da Numan da Jimeta da Yola da Mubi, musamman Jimeta ta kashi 60 na kuɗin da Bindo ya kashe a harkan yin hanyoyi da yin street light da lambatu. Kana ji ko? Haka cikin Yola, garin Yola ya yi aiki har cikin damarin nan. Haka cikin garin Numan aka yi hanyoyi, aka gyara asibitoci, aka yi meme, aka gama. Haka garin Mubi wanda garin su ne, da aka zuba ƙuri'a, Jimeta tukuna suka kada shi tukuna bugun farko, ya ƙwaci kansa a Yola da ƙyar. Numan suka kada shi. Mubi ƙuri'an da ya samu farko da ya tsaya gwamna yana senator da bai yi musu komai ba ma. Don lokacin za su zo su bi yanke, don lokacin gwamna senator ne suna karɓan kuɗi ne a gwajensa isani. Da suka zuba masa ƙuri'a da yake neman gwamna, lokacin da ya gwamna ya zo musu aiki, da ya dawo yana neman ƙuri'a, kuma suna ga ƙalubalen da yake fuskanta lokacin, irin ƙarfin da Fintiri yake da shi, ganin ga Atiku yana tsaye a matsayin shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP.
Ga kuma faɗan cikin gida.
Ga kuma faɗan cikin gida, kuma sun ga ƙuri'an farko an jefa Atiku ya ci, ya kada Buhari, wanda kuma jiya ne da Buhari yake ci kullum. Ka fahimce ni fa? Ya kamata kaga mutumin Mubi kam wanda yake ga Bindo ɗan su ne da irin ayyukan da ya musu, su ninka ƙuri'an su na da biyu don suna da ƙuri'an a ƙasa ai. Amma bai samu kashi 60 cikin ƙuri'an da suka jefa masa da farko ba. Mutanen ba mutuwa suka yi ba. Ƙuri'an kuma PDP suka jefa, duk da shi ya ci a wurin, amma ƙuri'an ɗin ƙuri'ansa aka rage aka jefa Fintiri. Na suka gane. Menene matsala ɗin? Duk mutanen da suka faɗa me ya kada Bindo, ka yi yawo ko'ina, sun ce Bindo ya hana su kuɗi ne. Ga labarin ɗin yana nan, ba ƙarya a ciki. Sun ce ya je Mubi da kuɗi, ya dawo da kuɗin. Bayan bai ba su kuɗi ba, ya ce yana aiki, lokacin zaɓe ya zo, ya hana su kuɗi, ranar zaɓe ya zo da kuɗi, ya dawo da kuɗin. Don haka su kuma suka kada shi zaɓe, suka ƙi. This is tunanin mutane, yanayi ne haka yake, haka fahimtar mu muke a nan. Da farko, tun da ka yi rawan gani wurin yin ayyuka wanda babu wanda zai zarge Fintiri da cewa bai yi wannan aikin ba, mun yarda.
ayyuka,
Shi ne alfaharinmu, shi ne abin da muke bugun ƙirji da shi ai. In ka zo kana ce mana me yasa muke bin Fintiri, a'a don yana ba mu kuɗi, ce a'a ba don yana ba mu kuɗi ba ne. Ni mutumin Jada ne ai. Don me zan ƙi Fintiri? Fintiri ya yi advance mini asibiti na Jada. Ya mai da shi general hospital. Ya yi equipping nashi. Ya yi min hanyoyi a cikin gari.
Ya zan kirga maka abubuwan da ni a cikin a matsayin ɗan da ya mini wanda zan so shi. A mazauni na mutumin Yola, ni mutumin zama a headquarter nake. Ga abubuwan da ya mini wanda ya easy mini ease of movement a cikin gari. I'm comfortable. Banda hujjan da ba zan so Fintiri ba. Ba kai saka ce banda wannan hujjan ba. To ni kuma ina bukatan kai kuma ka zo ka bi Fintiri kai ma. Ka fahimce ni? So abinda nake, in na san cewa kai tunaninka da na yi sample, majority mutane sun gamsu, maƙiyin Fintiri ma ya yarda Fintiri ya aiki, amma ya ce ya kamata yanzu ka yi empowerment, sai ku tsaya ku sa a yi empowerment. Mai laifi a ciki ma ne? Empowerment nan laifi ne? Kuɗin Adamawa State Government ne, dan Adamawa ne zaka bawa. Kuma federal government tana yin empowerment. Akwai menene, sun kawo wani, sun ce akwai COVID, akwai NIRSAL, akwai YY, akwai yanzu sun kawo wani abu, Bank of Industry, ta ba mutane bashi. Ba duka ba kuɗin federal government ake ɗauka ana ba talakawa ba ne? Ai ana ƙoƙari ne a rage talauci a cikin zuciyar mutane don su a daɗaɗa musu zuciya. Don me? Don ana so su zaɓi APC. Ko baka gane abin da ake nufi ba? Federal government tana subsidy man nan don kar ma ya fi ƙarfin talaka, abu ya rude, su kare mata da jam'iyya. To mu ma ai sai mu yi kotanta, mun yi aiki, mu ma mu yi musada'a. Abin da muka ce, muna da yadda za mu yi, kar mu tsaya akan aikin nan har zuwa ƙarshe. Ya kamata mu haƙura da maganan abun aikin nan, mu samu abun da za a rage. Gwamna ya samu lokaci kamar every Saturday da Sunday yana zama local government by local government, mutane za su zo, ya zauna a yi dan magana, ya ji kukan talaka, ya ɗauki abun da zai bayar. Babu wani abu a ciki, is normal a siyasa. Wannan ana yin sa ko ina, ya halatta, ya halatta. Kuma za ka yi accounting duk abin da ka ɗauka ka bawa talakan ƙasanka cikin dukiyar gwamnatin ƙasa, za ka yi shi a rubuce, ba wanda zai zo ya zarge ka. Don kowa ya san ana buƙatar welfare, ana cikin talauci, mutane suna cikin wahala. Duk hanyar da za ka bi ka rage wa mutane wahala da talauci, ga tsadan abinci, ga tsadan mai, ga tsadan kuɗin mota, ga tsadan kuɗin magani a asibiti, duk hanyar da za ka bi ka yi wa talaka tallafi, ba walukin da ya sai zo ya ce ba kai daidai ba. Wannan shi ne hujjan mu mu kan fa. Masu korafin cewa mun ci mun ƙoshi yanzu muke tuna, wannan su suka sani. Masu cewa me yasa ban faɗa da wuri ba sai yanzu, lokacin can lokacin aiki ne, yanzu kuma an gama aiki, yanzu lokacin siyasa, shi yasa muka ce a yi musu.